أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, barkamu da sake saduwa a wannan tattaunawa da yau za mu yi ta insha Allah a gurguje. Amma kafin mu ci gaba, ina son mu sani cewa a wannan maƙaloli ne ko jerin maƙaloli ne da muke gabatarwa a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai suna KCIF, wato Kano Concerned Intellectual Forum. Kuma ni sunan da aka raɗa mun a wannan shine KCIF Trainer. Ni ma trainer ne a KCIF, wato ɗaya daga cikin mutane da suke jagorar tattaunawa a wannan maƙaloli. To, yau za mu yi magana akan wani abu mai muhimmanci wanda ina son da Allah duk wanda zai saurari wannan bidiyo, saboda muhimmancinsa, ya tabbatar yana a wuri wanda yake natsatse, kuma ya tabbatar yana da biro da takarda a kusa da shi. Kar ka manta, ƙarƙashin wannan ƙungiya tana da buri. Meye burin wannan ƙungiya? Shine ta samar da wato financial literacy trainers, ta samar da mutane da za su nuna wa sauran al'umma yadda za su ci gaba da amfani da damar da ke hannunsu ta hanyar planning, wato su ɗan tattala ɗan abin da ke hannunsu, su daina hangen wani na can nesa, da kuma saving, ko ɗan riƙa alkinta ɗan abin da ke hannunsu, da kuma investing, domin su riƙa ƙoƙari su ga mun ɗau harkar ilimi ne suna taimakawa 'ya'yansu domin su samu ilimin da ya kamata su samu a rayuwa. Mun ɗau harkar ilimi ne saboda ana amfani da, ba don ilimin ba, to da wannan tattaunawar yau ba za a yi ta ba. So masha Allah, bari mu shiga cikin muƙalar kai tsaye. Da farko ina son mai sauraro yana ɗauke da ƙarar zubar ruwan sama. Eh? Tambayi kanka cewa kai wane ne? Ask yourself, who am I? To, kafin mu ci gaba da Allah, muna da wasu 'yan practicals, wasu muna da wasu 'yan aikace-aikace za mu yi. Zan baka sakan 5 kawai, ka tambayi kanka, who am I? Shin ni waye ne? Na baka sakan 5. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Masha Allah, ga ruwan sama nan ma ya fara zuba. Wannan bidiyo zai albarka. Masha Allah, sayyiban nafi'an. Allah ya ba mu damuna mai albarka. To, yanzu dai ka tambayi kanka kai waye. In ma baka iya gano ansa da cewa kai waye ba, so wannan bidiyon da za mu yi gaba ɗaya zai taimaka ma ne ka san kai wane ne kanka, menene, wace irin dama ce take a hannunka, kuma ya za ka yi amfani da ita. Ya za ka yi amfani da wannan dama. A gurguje, ga step uku ko huɗu nan za mu yi amfani da shi domin in ma baka san waye kai kan ba ka ba, to biyo ni a wannan matakan. Na farko, sai mun muka je ƙarshen matakan, to daga nan sai ka duba, ka samo madubi ko kuma ka kunna kyamarar wayarka, ka kalli kanka a ciki. Just look at yourself, kalli kanka a ciki. Shine mataki na biyu. Mataki na uku, banda me ka gani? Banda fuskarka, banda fuskarka, ka ɗau minti 1 kana kallo, banda fuskarka me ka gani? What have you seen apart from your physical appearance? Me ka gani? Bawan Allah, baiwar Allah, me kika gani? Ko iya fuskar kawai da kike gani, baiwar Allah, bawan Allah, duba gani, me kake gani? Daga waɗannan abubuwan da ka gani a mirror ɗin, cikin abubuwan da ka gani, faɗi min abu ɗaya wanda shine ka fi so daga abin da ka gani. What one things do you like most about what you have seen in the mirror? Me ya fi burge ka?
Me ya burge ka, Hajiya? Me ya burge ki? Ko kawai kyanki ne kaɗai ya fi burge ki? Ko kyan naki shi ma wani, ai shi ma wani abu ne. Ko kyan naka kai ma. Me ka gani dai? Rubuta. Rubuta abubuwa guda biyu wanda da ka gani kai kuma baka son su. Ba fa fuskar ka nake so ka faɗa ba, ka rubuta a karam kalla. Ba fuskar ka ba. Ba idanunka ba, kyan hancinka ba, dogon hancinka nake so ba, ko wushiriyarki zaki rubuta ba ita ba, ba kyan kwalle da kike wani ke nema, no. Bawan Allah, ba bullunka da kake gani. A'a. Wani abu da ka gani a jikinka wanda baka so. Rubuta. Da Allah, tsakaninka da Allah. Wani abu ka koya daga waɗannan abubuwan? Rubuta abubuwa guda uku da ka koya daga wannan ɗan exercise ɗin. Wannan cewa wannan ai wasan yara ne, ba wasan yara ba ne Alhaji. Karatu ne mai zurfi. Na baka minti 3 ka rubuta darasin da ka koya daga wannan. Ka ga menene? Ta muka na farko ma baka koya, ƙara kalla. Ka kalli kanka a miro. Ka kalla da kyau minti 1 kawai, ka ƙura kanka, ka kunna kyamarar ka, ka kalla. Kai ta kallon kanka minti 1. Ba kai kalli kanka. Ba wai muna son ka faɗa mana abu ɗaya da ka fi so. Ba wai maganar in ka kalli kanka ba idanunka za, ba wai idanunka za ka yi ta kallo, ka ta gugula idanunka ko girar ka ko hanci. Kanka aka ce, kanka. Me ka gani? Faɗi abubuwa abu ɗaya da cikin abin da ka gani wanda ya fi burge ka. Faɗi abubuwa guda biyu da baka so a cikin wanda da ka gani. Sai ka faɗa mana kuma abubuwa guda uku da ka koya daga wannan darasin. Bari mu ci gaba tunda ka rubuta. In baka rubuta ba rubuta, ka ga ban buɗo ɗayan ɓangaren ba. In baka rubuta ba rubuta. Ka rubuta? To masha Allah, bari mu ci gaba. To za mu tafi abin da ake cewa buri ko manufa a rayuwa. Aspiration, buri. Ko ina na dosa. Da Allah tambayi kanka. Kai waye kai a rayuwa, me kake so ka cimmawa? Me kake son cimmawa? Amma idan baka iya sanin waye kai ba, ba kuma ka san me kake son cimmawa ba a rayuwa, baka san daga ina kake ba, baka san inda kake yanzu ba, baka san kuma ina za ka ba, to akwai matsala gaskiya. Koma wancan bidiyon naka, kunna kyamarar ka, kunna ta yanzu, kunna ta yanzu. In kuma ka san wane ne kai, ka sani, in dai ka sani, to koma kan bidiyon taka da rubuta mun waye kai. Ka rubuta su, kada ya wuce rabin shafi, rubuta waye kai. In kuma baka za ka iya rubuta rabin shafi ba kan cewa wane ne kai, to koma ƙara kallon wancan bidiyon. Koma ƙara kallo. Domin Alhaji, idan baka san wane ne kai ba, wallahi wannan kasuwancin naka ba za ka ga darajarsa ba. Idan baka san wane ne kai ba, wannan sana'ar taka ba za ka riƙe ta da daraja ba. Idan baka san wane ne kai ba, wannan aikin gwamnatin naka ba za ka riƙe shi da daraja ba. Ba za ka san amfaninsa ba. Ba za ka ɗau matakan da ya kamata ka ɗauka ba na yadda za ka alkinta shi. Wannan ƙaramar sana'ar taki, idan baki san wace ce ke ba, ba za ki ɗau matakai na gyara wannan sana'ar taki ba. Wannan awarar da kike soyawa a bakin titi, da wannan ƙosai, da koma me kike yi na bakin titi ɗin nan, idan baki san wace ce ke ba, wake da shinkafa, pure water da kake sawa, a daidaita sahu da kake tuƙawa, da duk wani abin da kake a rayuwa, idan baka san wane ne kai ba, baka san manufarka ba, ko baka san burinka ba, baka san me kake son cimmawa ba, to akwai matsala. Kaga na ce ka ƙara kallon miran ka sakan 30. To daga nan sai ka amsa mana wannan tambayoyi. Tambaya ta farko da muke so ka amsa mana shine, ka tambayi kanka da yadda ka kalli kanka da kuma abin da ka rubuta akan wane ne kai. To da irin nazarin da kai a kanka, faɗi mana, rubuta abubuwan da idan ka tuna su kana da su, wata baiwa da Allah ya ma, idan ka tuna kana da wannan baiwar, to kakan ji daɗi a rayuwa. Kuma ka ɗaga hannu ka ce, "Allah, na gode ma." Rubuta su.
Kada in wahalar da kai. Da farko dai gashi nan, tun da kake kallon wannan bidiyon ka san Allah ya hore ma abubuwa guda uku. Na farko, Allah ya hore ma lafiya. Na biyu, kana iya gani. Na uku, kana ji ko da ba ka iya magana. Kana da waɗannan baiwan guda uku. Ƙila kuma to akwai sauran baiwace baiwace da Allah ya ma. Ƙila kai ƙwararren kai ɗan kasuwa ne. Ƙila kai malamin makaranta ne. Ƙila kai direba ne. Ƙila kai kafinta ne. Ƙila kai ɗan adaidaita sahu ne. Ƙila kai POS kake yi. Ƙila kai online business kake yi. Duka ga su nan dai. To me kake tunowa? Me yake rubuta waɗannan bai idan ka tuno waɗannan abubuwan, me kake idan ka tuna shi zaka ji, "Eh, kai, Allah na gode ma." Abu na gaba, ka rubuta abin da in ka tuno kake jin daɗi? Kamar ni kullum idan na tuno Allah ya hore min dama na yi karatu bakin gwargwado, na je har PhD, wato digirin digirgir. Na yi digiri na farko a tattalin arzikin ƙasa da koyarwa. Na yi digiri na biyu a kan harkokin kuɗi da banki. Kana na koma na ƙara yin digiri a harkar koyo da koyarwa wadda ta shafi auna fahimtar ɗan adam, test and measurement. Na ƙara zuwa na yi digiri, na ƙara wani digiri na uku a kan dai wannan auna fahimtar ɗan adam. So idan na tuno ina da waɗannan abubuwan, kuma ni malami ne tun daga, wato na ce malami, ai mun afuwa, ba ina nufin masani ba, wato wanda yake koyarwa. Ina fata an fahimce ni. Malami ba ina nufin masani ba, wanda yake koyarwa. Idan na tuno duk irin wannan baiwace baiwacen da Allah ya min, sai na ji daɗi sosai. Sai in ansa tambaya ta gaba: what do you want to accomplish in life? Ina bayarwa a misalin a kaina ne. Da na tuno burina a rayuwa bai wuce ga ina amfani da wannan ɗan cikin cokalin ilimin da Allah ya bani ba domin in tabbatar na amfanar da al'umma da yawa ta hanyoyi daban-daban. To wannan nake ina jin daɗin waɗannan. Shi yasa wannan nake amfani da wannan hanyar. Masha Allah, ruwa na ta ci gaba da zuba. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Masha Allah, nake amfani da wannan hanyar ta nuna wa ko kuma isar da irin abin da nake da shi na ɗan abin da Allah ya bani. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ballighu anni walau li aya." Ko da ɗan abin da ka sani, ka isarwa da wanda bai sani ba. To idan na tuno ina amfani da hanyoyi da yawa ina isar da wannan saƙon, sai in ji eh to ina cikin wani, ina ɗaya cikin abin da nake so ga na amfani mutane da yawa. Mutane sun amfana da abin da Allah ya hore mun na karance-karance. Shi yasa nake amfani da wannan damar, kamar yadda na faɗa, nake amfani da gidaje na talabishin kamar Arewa 24. Ina amfani da nan wajen, ina da wani program da ake cewa Kuɗi Ke Magana, Gyara Goben Ka a Yau. Idan na tuno duk irin waɗannan suna ƙarfafa mun gwiwa. Kamar yadda na faɗa, manufa ta ita ce in tabbatar mutane da yawa sun na yi amfani da wannan damar da Allah ya ba na amfanar da mutane, kuma ta hanyar na kuma samu manya-manyan kuɗaɗe. Domin da zarar akwai kuɗi, Alhaji, akwai magana, da zarar ba kuɗi akwai matsala. So masha Allah, ka rubuta wannan abubuwan, wannan tambayoyin guda biyu. To sai kuma ka zo ka rubuta mana abubuwa guda uku. Rubuta su yanzu da Allah. Three things you have seen in you which motivates you. Ga su nan, ni na lissafa nawa da yawa. Abu na gaba shine rubuta mana abubuwa kuma again waɗanda idan what you want to accomplish in life. Na ya faɗa muku abubuwan da suke motivating ɗina guda da yawa. Na tuno ina da karatu, ina da kaza, ina da kaza. Ni ana ce da ni malami, masha Allah, sai ban nafi. To waɗannan abubuwan suna ƙara mun ƙwarin gwiwa. Kuma idan ka ga ina da manufa a rayuwa. To kai, mecece manufarka? Me yasa, what do you want to accomplish in life? Mecece manufarka a rayuwa? Ka sani dai, khairun nas man yanfa'un nas, haka manzon tsira Annabi Muhammad ya ce mana. Wato wanda ya fi kowa alkhairi a cikin mutane shine wanda ya fi amfanar da waɗannan mutanen. To ka sani akwai mutane kala uku da su suka fi amfanar da kowa. Ka tambayi kanka, kana cikin waɗannan mutane guda uku? Lala, idan ka san waɗannan mutane guda uku, rubuta su, rubuta mana su. Tsayar da bidiyon ka rubuta mutane guda uku wanda suka fi kowa amfani, rubuta su kafin faɗi nawa.
Rubuta su da Allah, sai zan faɗa yanzu sai ka haɗa. Rubuta mutane guda uku da ke ganin su suka kowa amfana wa mutane a rayuwa. To, ga su nan zan lissafa. Na ɗaya shine mai ilimin da yake amfanar da al'umma, yake amfani da wani ilimin nashi yana amfanar da al'umma, yana cikin mutanen da suka fi kowa amfani a rayuwa, domin yana ɗaya cikin da suka sadakatar jariya, ilimi da ka amfana ko mutane suke ci gaba da amfanarwa, amfana, yana cikin sadakatar jariya. To, na farko kenan. Na biyu, mutum na biyu da ya fi amfani da al'umma shine mai kuɗi da yake amfani da kuɗin wajen kyautata wa al'umma tafiyar hanyar Ubangiji. Ga kuɗin amma bai taskance ba, ya ce and sons, shi da iyalansa, a'a, sai ce kuɗinsa na al'umma ne, yake amfani da wannan kuɗaɗen nasa ta amfana da al'umma. Wannan yana cikin mutane da suke khairun nas, domin suna amfani da al'umma da abin da Allah ya ba su. Mutum na uku shine shugaba adali, wanda kullum ya tafiyar da rayuwarsa wajen tafiyar da al'amura na al'umma. Lokacin da al'umma suke neman kuɗaɗe, suke wasu al'amura, shi kuma yana can yana ta ƙoƙarin sulhu tsakanin ɗan adam, sulhu tsakanin wancan, tabbatar da wancan an bashi haƙƙinsa, ƙwato haƙƙin wane, umarni da kyakkyawa, hani da mummuna, aikinsa kenan. To waɗannan mutanen su ne sai fi kowa amfanar da al'umma a rayuwa. Ka tambayi kanka kai mai sauraro, ki tambayi kanki ke mai sauraro na, ke a ina kike? Kina cikin masu ilimi, ko ko kina cikin masu kuɗi, ko ko kina cikin masu mulki? Kana cikin masu ilimi, ko ko kana cikin masu kuɗi, ko ko kana cikin masu mulki? Kai matashi, ina kai, wani category kake so ka shiga? Kana son ka shiga category masu ilimi ne, ko ko kana son ka shiga category masu kuɗi, ko ko kana son ka shiga category masu mulki, ko ko kana son ka shiga category ɗin masu kuɗi kuma masu ilimi? Kamar ni burina kenan. Ina son kuɗi, Allah ya ɗan bani ilimi ɗan gwargwado, in ƙara, Allah ya ƙara min ilimi kuma ya bani kuɗi, yadda zan ba da ilimi na mutane su amfana, kuma in je in yi welfare alaji, in ba da kuɗi, in ba da kuɗi, in ba da kuɗi, yadda idan mutum na zo wuri baya nan sai ya yi da na sanin ya aka na zo baya nan, me ya aka yi na bari wane ya zo bana nan. Wannan shine buri na a rayuwa. Kai me burin ka? Wannan burin, me burin ka? A ina kake so? Da zaran baka cikin waɗannan mutanen guda uku, Hajiya ki yi haƙuri, da zaran baka cikin waɗannan mutanen guda uku, ki yi haƙuri, ba kya cikin khairun nas. Waɗanda suka fi amfana Ubangiji mutane, domin ki sani wanda yake da sadakatar jariya ta hanyar gina masallatai da dukiyarsa, ta hanyar tafiyar da kai, in fact sahabbai ma sun je sun kai ƙarar masu kuɗi cewa sun tafi. Ba ina cewa talaka bai amfani ba, bai amfana da mutane ba, haka nake nufi ba. Amma idan ya auna kan shi da mai kuɗi mai tsoron Allah irin shi, ya san mai kuɗin na ya mai fintinkau. Domin lokacin da kai kake fasa dutse ka nemi abincin da zaka ci, shi kuma already ya tara, yana can yana ta ciyarwa, yana ta ɗaukar nauyin malamai suna karantarwa, yana ta ɗaukar ɗalibai, yana ta gina masallatai, yana gina burtsatse, yana gina kaza, yana gina kaza, kai kuma kana fama da abin da zaka ci. At the same time zikiri da azkar ɗin da zai ba irin naka ba ne ba, domin da natsuwa a cikinsa, kai kuma babu wannan natsuwar a cikinka. So taimakon ba iri ɗaya ba ne ba, da zaka haɗa da malamin da yake ta koyarwa, yana ɗalibai su ma suna ta koyar da ilimi, suna ba da ilimi, kai kuma da baka iya koyarwa kana can neman abinci. Ba iri ɗaya ba ne ba ka haɗa kanka da adalin shugaba da yake ta tafiyar da shugabancinsa. Adalin shugaba a lahira, Allah ya taɓa, manzo ya tabbatar mana cewa yana da wani kambi na musamman. To alhaji, idan kana so rayuwa ta kyau a duniya, rayuwa ta kyau a lahira, ɗora kanka cikin waɗannan mutanen guda uku. Sai ka shiga khairun nas, wanda suka fi kowa. Ba an ce baka da amfani ba, amma idan ka sa nan amfanin ka zai fi yawa. Ina fata an fahimce ni. Wannan shine kai me burinka, kai matashi, a wani category kake so ka shigo? Ka sani mai sauraro na, Wannan abubuwan idan ka haɗa su guda biyu, wato abin da ke burge ka da kuma abin da kake so ka zama a rayuwa, idan ka haɗa su shi ke bada abin da ake cewa ma aspiration, shi ke baka abin da ake cewa aspiration. Ka haɗa su guda biyu, su suke baka manufa, suke baka aƙida, suke baka alƙibla, shi ke sa ka san me kake yi a rayuwa, ka san me ina ka dosa, daga ina kake, kuma me kake yi, kuma me kake so ka yi. Da zaran baka da waɗannan abubuwan guda biyu, baka san abin da ke ƙarfafa maka gwiwa ba, kuma baka san abin da kake so ka zama a rayuwa ba, Alhaji, ka rasa alƙibla. Duk mutumin da ya rasa alƙibla, duk mutumin da ya fito zai tafi Zaria, amma okay, zai tafi gari amma bai san inda za shi ba, to ta hanyar da ta ɗauke shi ta kai shi inda ta ga dama, to ta yi daidai. Amma idan ka fito za ka tafi Zaria misali, sai ka ɗau hanyar Haɗeja, to ka san ba hanyar Zaria ba ce, za ka dawo ka ce wannan ba hanya ta bace ba. Sai ka ɗau hanyar Wudil, za ka ce wannan ba hanya ta bace ba. Sai ka ɗau hanyar Daura, za ka dawo ka ce wannan ba hanya ta bace ba. Sai ka ɗau hanyar Gwarzo, za ka ce kai, na ɗauko doguwar hanya, za ka dawo ka ce kai, ina jin ga hanya ta, bari in bi ta Ƙarfi, nan ne zan fi zuwa Zaria da sauri. Ina fata an fahimce ni. Kai, menene burinka a rayuwa? Rubuta shi yanzu. Rubuta wannan burin naka. Rubuta shi, me kake so ka zama a rayuwa? Ka rubuta ko? Na san abin yana da wahala. Ka rubuta? Rubuta shi ko mun rashin kyan shi, za mu kawo ma yadda za ka gyara shi a nan gaba kaɗan. Ka rubuta ko? So masha Allah. To, idan ma baka, in ka rubuta, masha Allah. Idan baka rubuta ba, mission statement, me kake so ka zama a rayuwa, rubuta. Idan baka rubuta, ka rubuta shi. Idan ka rubuta ka ga ba za ka iya yi ba, goge shi ka rubuta wanda za ka iya yi. Mission statement. To, ka duba ka ga, bari zan baka misalai, sai ka haɗa abin da ka rubuta da wannan da zan baka, yayi daidai da, idan bai iri da ba, to gyara naka. Ga misali na farko. Misali na farko, ga wani mechanic, shi abin da ke ƙarfafa masa gwiwa, shi bakanike ne. Wannan bakaniken zai iya kasancewa bakaniken nan na menene? Bakanike ne na mota, ko bakanike ne na babur, ko bakanike ne na kwamfuta, ko ma dai me yake gyara da shi, wannan abun yana taimaka masa ƙwarai da gaske. Ya san yana jin daɗin wannan abun da yake yi. So saboda haka sai ya rubuta mission statement nasa, gashi nan. Sai ce, "To use my talent as a mechanic to provide a necessary service in my community, to nurture young people in my industry, to support my family and honor God." Ya ce, ina son ne amfani da wannan basira tawa ta koyon kanikanci. Kai idan ba bakanike ba ne kai, idan kafinta ne sai ka sa kafinta, idan tela ne sai ka sa tela, idan direban adaidaita sahu ne sai ka sa direban adaidaita sahu, idan POS kake yi ka sa POS, idan caja kake ka sa, in malamin ko me kake ka sa a wurin. Sai ce, "To provide necessary service to my community," domin na ba da gudunmawa ta don ci gaban al'ummata. Shi burin shi ya amfani da wannan damar al'umma su ci gaba. Kun ji na farko kenan ko? To nurture young people in my industry, ya taimaka wa yara matasa waɗanda su ma za su zo matsayin da yake. Domin idan babu magaji, malami ba komai ba ne ba. Ba za ka iya taimakawa mutum ba idan kawai kana ba shi abinci, ka koya masa kamun kifi. Shine ya ce to support my family, da taimakawa iyalaina, na biya musu kuɗin makaranta, to honor God, ne kuma yi aikin Allah, yi aikin abin da Allah yake so, na gina masallatai, na gina makarantu, na biya wa ɗalibai kuɗin makaranta, na biya mutanen da bashi musu katutu. Alhaji, na yi da shuka alkhairi, na shuka bishiyoyi, na gina burtsatsai wa mahaifiyata ko mahaifina. Wannan abun shine burinsa. To ka duba kai naka yana da irin wani ingredients. Bari in baka misali na biyu. Sai ce to a sana'a kai kila mece ce, sai ce to create a profitable restaurant with an exciting atmosphere, great food and excellent service where people truly enjoy coming to eat. To provide a safe, healthy and rewarding workplace for my employees. Look at abin da ya haɗa. Kai ma restaurant, profitable restaurant, idan shinkafa da wake kike yi, wani buri kike da shi akan wannan shinkafa da waken?
Idan awara ke soyawa, wani buri? Idan takalmi ke, wani buri ke da shi? Ki rubuta, ki duba yadda wannan ya rubuta burinsa. Ga wani burin shi kuma again. Sai ce me? Misali na uku, I dedicated myself to be a best basketball player. Shi fatan shi zama ƙwararren ɗan bal na ƙwallon kwando. Kai me kake so ka zama? Ƙwararren me kake so ka zama? Ƙwararren likita, ko ƙwararren bakanike, ko ƙwararren ɗan adaidaita, ko ƙwararren mai yin takalmi, ko ƙwararren mai gyaran kwamfuta, ko ƙwararren internet cyber security, ko ƙwararren me kake so kai ka zama? Kuma ya ce, I will be very best person that I can be. I will become confident in everything that I do in life. I will become a better student, friend and son. My mission is to become more respectable and more responsible. Kai, what is your vision? Rubuta naka, rubuta naka. In baka da shi, rubuta yanzu. Baka da shi, rubuta yanzu. Rubuta kafin mu buɗe shafi na gaba. So idan ma baka iya rubuta ba, in ka rubuta, fine. Idan baka rubuta, duba ka gani. Ka tabbatar ga hanya mafi sauƙi da zaka iya rubuta mission ɗinka. Ka tabbatar yana ɗauke da wani ingredient. Two, ka faɗi me kake so ka zama. Wato, what do you want to achieve, to be or do or to become? So that sai ka faɗi dalilin da yasa kake son kai wannan, ka zama wannan abu, ko kai wannan abu, ko kuma ka zama abin da kake so ka zama. I will do this by, sai ka faɗi specific behavior or actions. Me kake so ka yi? Ka duba misalan da muka bayar baya, ka tabbatar mission ɗinka ya ɗau ɗaya daga cikin waɗannan ko guda biyu ko uku. Iya yadda ya faɗi abin da kake so ka zama, da dalilin da yasa kake so ka zama, da yadda kake so ka yi wannan abun ko ka zama wannan abun, to iya yadda mission ɗinka zai kyau kenan. Ina fata an fahimce ni. So ka yi amfani da ɗauko bironka da takarda, ka yi amfani da misalan da muka bayar baya da waɗannan ingredients da muka yi, rubuta mission ɗinka. Rubuta manufarka. Alhaji, rubuta. Hajiya, rubuta. Rubuta. Kar ki damu, rubuta. Rubuta. Domin kamar yadda muka faɗa, idan baka da alƙibla, baka san inda zaka ba. So duk hanyar da ka bi za ta kai ka. So yanzu rubuta inda kake so ki je, rubuta inda kake so ka je. Kamar tashi, rubuta me kake so ka zama a rayuwa. Kar ka ce ina son zama likita kai ko injiniya ko wani abu. Indeed. To me yasa kake so ka zama wannan injiniya? Me dalili? Kuma ta ina, ta ina, ta ina, ta ina za ka yi ka zama? Ina fata an fahimce ni. Ƙwararren shushana kake so ka zama, to best class shushana wanda za ka riƙe gwamnan shushana. Ko mai yankan farce wanda kai gwamnoni da 'yan majalisu kada za ka riƙa yanke farce. Na je wani wajen wani aski, tun a wancan lokacin 5,000 ake yin kai ɗaya. Ba yanzu ba, na san yanzu ya kai 20,000. To ka yi a matsayinka na ma'aski, barber, mai gyaran hairdresser, me kake so ka zama? Me kake so, ya kake son sana'a ka ta zama? Excellent. Ka ba kanka. Aha, to abu na gaba shine, daga wannan abun da ka rubuta, tambayi kanka, do I have what it takes? To zan iya cimma wannan burin? Ina da baiwa da ƙarfin gwiwa da zan iya cimma wannan burin da na rubuta? Idan baka da shi, koma ka goge, sake rubuta wani. Koma goge, sake rubuta wani. Ka goge shi, sake rubuta wani. Domin dole sai idan ka rubuta wanda ba za ka iya ba, to kana yaudarar kanka ne kawai. To za mu yi magana akan sweet model. Sweet model, kai, model mai zaƙi, model mai daɗi, model mai ɗanɗano. To, S ɗin farko ta sweet ɗin, za mu ɗau S, me mu ga me ma'anar S. W, me ma'anar W. E na farko me ma'anarsa? E na biyu me ma'anarsa? T ta ƙarshe me ma'anarta? To me ma'anar S na farko? Strengths. Inda muke da ƙarfi, muke da dama. Yanda da an yi wannan magana a wurin, za ka ce, eh, ni ma ina da abin cewa ana. Wani da an magana takalma zai ce, kai, ai nan mu, ai ina, ai nan ba mu ba, ai ƙwararru ne. Wanda an magana wankin hula zai ce, to nan fa gidana ne. Wanda an magana wanki da guga zai ce, to nan fa gidana ne. Wanda an magana zazu Alaji a daidai zai ce, wannan gidana ne. Wanda an magana haɗa shayi, shayi da biredi da kwai da indomi zai ce, nan fa gidana ne. Wanda an magana kasuwa sai da yadi da kala zai ce, nan gidana ne. Kai ina ne gidanka? Rubuta.
Weakness. To ina kake da challenge? Wato duk da an zo gidan naka, to amma da an zo sai kaga kai akwai matsala. Na iya takalmi, amma challenge ne bani da customer. To kaga already ka challenge ɗinka yanzu ne baka san bani da marketing strategy. Ban san inda zan je in sayar ba. To kaga challenge ɗinka kenan yanzu. Misali nake bayarwa. Then abu na gaba shine experience. Menene history ɗinka? Ya aka ka zo nan can baya? Wace ce, ina, daga ina ka taso? Su waye family ɗinka? Su waye abokanka? Su waye ƴan uwanka? Su waye malamanka? Su waye abokan hulɗarka? Su waye maƙotanka? Wace irin gwagwarmaya kai? Wani rami da wani rami ka faɗa? Ya aka ka fito? Wace ƙalubale ka samu mara daɗi a rayuwa? Su wane ne, menene ma su wane? Rubuta marasa daɗin manyan, rubuta marasa daɗin manyan. Ka rubuta waɗannan. Ka rubuta ko? Za mu ci gaba. What is your belief? Me ke baka ƙwarin gwiwa? Da an magana ka ce kai, to in dai haka ne, in Allah ta kuma za mu je inda za a je. What is your belief? Me burinka? Menene kake ji a zuciyarka da ka eh to eh in haka ne, eh to in haka ne, eh da an magana ka ce eh to yes, ni ma eh to nan ina nan. Abu na gaba shine me? Talent. Me natural gifts ɗinka? Wace baiwa Allah ya baka a karan kanka? Ɗau biro, fara rubutawa. Ba za ka iya rubuta baiwar da Allah ya baka da amma rubuta manyan. Kai a karan kanka wace baiwa ce kake tunanin Allah ya baka? Baiwar iya magana ce irin ta KSIP trainer, ko ko baiwar ilimi ce, ko ko baiwar iya sana'a ce, ko ko baiwar kaza, baiwar kaza, baiwoki suna nan a karan kanka. To wace baiwa kuma take a gidanku? Wani irin blessings Allah ya sa a cikin gidanku? Wani irin natural gifts ne Allah ya sa a gidanku, a familin ku, a unguwarku? Duba ka gani a layinku, a mazaɓarka, a local government ɗinka, akwai ni'imomin Ubangiji suna nan barjak. Duba ka gani wace ni'ima ce za ka iya ɗauka ka amfani da ita. Ko a jiharka, ko arewacin Najeriya, region ɗinka, North West, ko a Northern Najeriya baki ɗaya, ko a Najeriya, wallahi akwai ni'imomi suna nan Ubangiji ba iyaka. Wannan shi ake cewa sweet. Yanzu idan ka rubuta, za ka ga ka rubuta strengths ɗinka, ka rubuta weaknesses naka, ka rubuta history naka, ka rubuta expectations naka, ka rubuta talent naka. To da kyau. Da ka yi haka, to already this is what you call what? A sweet model. Write it in your notebook. Write it. Have you written it? Excellent. Now, ka sani, not that we all have strengths. Kowa, kowa yana da inda wallahi shi sarki ne a wajen da an magana zai ce, "Eh to nan gidanmu." We have weaknesses, kuma kowa mutum tara yake bai cika goma ba. Kowa yana da wani wuri inda yake jin sai an ɗan gyara nan wurin. Kowa kuma yana da experience masu daɗi da marasa daɗi. Kowa kuma yana da expectations, kuma kowa yana da wani abu da yake so ya zama a rayuwa. Kuma everybody has talent, kowa kuma yana da wata ni'ima da baiwa da Allah ya masa. Babu wani mutum na banza da Allah ya shi a banza, babu. Ok, to ka sani, mai sauraro, in baka sani ba ka sani. Idan baka sani ba ka sani. Note that we all have strengths, weaknesses, experiences, expectations, and talents. To this contribute to the sweetness of our life. Wallahi wannan abu shi ke sa rayuwa take da daɗi. Ka san kana da ƙarfi, ka san kuma kana da abin da yasa in ka san kana da ƙarfi, to za ka ce to a can na fi ƙarfin wane, sai kai samu ƙarfin gwiwa. So idan kuma ka tuno can wane ya fi ƙarfin ka kuma, sai kai tawaru, sai ka sassauko ƙasa. Sai da ba za ka zama so arrogant ba kuma ba za ka zama so loose ba. To shine daɗin rayuwa. So kowa yana da to understanding these areas about ourselves makes us self-aware and better able to live a sweet life. Idan ka ji kana cikin zama rayuwa na kunci, wala baka iya sa ka fito kanka da waɗannan baiwan da Allah ya baka ba, waɗannan baka iya fito da waɗannan abubuwa. To, sweet model, sweet life. Sweet model, sweet life. Shi wannan sweet model ɗin da muka lissafa, your strengths, your weakness, your experience, your expectations, your talent, shi ke sa rayuwa take da daɗi. To ka sani, Once we know our strengths, in dai mun san inda mu da an magana mu sarki mu, za ka ji kai, eh, an ce eh, nan gidana ne, an zo wajen. So we need to look for opportunities to maximize them. Kar ka ce kar ka rena wannan abun da Allah ya baka, ka ga ya za ka inganta wannan baiwar da Allah ya baka. Kar ka ce ni malami ne, ai malami haka ake rayuwa, a rayu cikin talauci, a mutu cikin talauci. A'a, akwai damammaki da yawa a cikin koyarwa. Ai ga yanzu ga ɗaya nan muna yi. Ka zo ka zama KFC trainer. Kana zama KFC trainer, in Allah da mu za mu ɗora ma a hanya, za ka ga nan ₦10, naira aƙalla dai ₦5,000, 20,000, ba za ta yi ma wahala ba. Kai da kake da golden chair, Alhaji, malami ba shine golden chair ba, amma za ga malamai, Alhaji, sun sa kansu a keji. Mu malamai ne, kana tsaya kana jiran albashi. Albashi me zai ma? Ba abin da zai ma wallahi. Fito kai amfani da wani ilimin naka mana. Me amfanin ilimin da Allah ya baka? Ni ma wallahi mu muna nan muna jiran albashi. Albashi, you never very rich waiting for what? For salary. No one, no one get rich with salary. Quote me anywhere. No one. Babu wani duniya ne da ya arziki da albashi. Duk in ka ga ma'aikacin gwamnati ya ce ya tara mahaukatan kuɗi da albashi, to ɗayan biyu: ko dai yana wata sana'ar, ko kuma yana wata sana'ar mara kyau a cikin aikin nasa. Ko dai yana sana'a mai kyau a gefe, ko yana wata sana'ar mara kyau a cikin aikin nasa. Allah kiyaye. So kuma ka sani kowa yana da weaknesses. To da zaran ka fahimci inda kake da weakness, na san na baka misali, ni yanzu na iya takalmi misali, ko ni amma ban san yadda zan je in sayar da shi ba. Na iya soɓo rodo, zoɓo drink, amma ban san yadda zan sayar. To kin ga yanzu inda zaki look forward for to minimize sai ya, to ya zaki ki ga kin samu customer. Za mu yi bidiyo a nan gaba wanda zai nuna ma idan kana neman customer ya zaka nema shi, ya zaka neme shi. Ilimi ne na zaman kanshi da ake neman customer. Suna nan customer baje-baje, ni ina ganin customer kusa ko ina suna nan. So amma kai kila baka iya ba. Za mu yi bidiyo na musamman da za mu kunna ma yadda kake neman customer idan weakness naka ne customer ne kai. Ko kuma ma aika ni na sama sana'a da zan yi. Za mu zo ka zo ka haɗu wanda ya baka wani bidiyo yi ma magana, ka zo akwai abin da muke cewa business analysis. Za a dubi business opportunities analysis, za a zo unguwarku, wallahi za a yi ma, za a nuna ma sana'o'i da yawa. Bari in baku misali. Akwai wata mata da ta same ni, ta ce ita ta rasa, tana da 'ya'ya marayu, amma ta rasa irin sana'a da za ta yi. Na ce, "Hajiya, unguwarku ba masu ɗan hali?" Ta ce akwai. Na ce, "'Ya'yanki guda nawa marayu?" Ta ce tana wajen su shida ne. Na ce, "To ki ɗauke su, waɗannan marayun nasu su ne kayan aikinki." Ta ce, "To ya za a yi?" Na ce, "Ki sa su a gaba, ko kuma ki zo ki wanka, ki zama dai cikin tsafta. Ki je ki sallama, ki samu hajiya. Hajiya, lafiya lau, lafiya lau, unguwar madalla. Ni kin gani nan, eh, da ni da 'ya'yana mun kafa kamfani na wanke-wanke. Muna da kamfani na wanke-wanke." Ki je ki ɗan fito da sunan kamfani, ki je nan ba ke suna, na faɗa mata, na ce registration 10,000 ne ake yi, ba wasu kuɗi ake bayarwa ba, 10,000 kawai za ki je nan use and wane ne su miki ɗan register kamfanin ki. Ce ni muna da kamfani, aikinmu shine wanke-wanke. So saboda haka muna da services kala-kala. Idan za a yi miki wanki da safe, kowane kwano ɗaya naira kaza ne. Za mu iya miki wanki da safe, wanke-wanke da safe, mu yi da rana, mu zo mu yi miki da daddare. Bayan an gama cin abincin safe za mu zo mu yi wanke-wanke. Bayan an gama abincin rana za mu zo mu yi wanke-wanke. An gama abincin dare za mu zo mu yi wanke-wanke. Idan muka wanke, to kowane kwano ɗaya ga yadda ake bamu. Za ki samu mana kwando da leda wanda ga inda za ki aje mana wanke-wanken ki a can. A tanadar mana da ruwa da sauransu. Za mu zo, ki zo ki packaging, ki sa su a, ki ce su samu ki irin kwandon da kike so za a zuba wanke-wanke a ciki. Ki zo da leda, kin gama wanki ki sa ki rufe. Ki tafi kawai, sai dai ki ji alert. Kowane kwano ɗaya da cokali ɗaya ga kuɗinsa, ko kuma kwanuka wannan za a wanke su, cokali kuma wannan bonus ne, ba ma ƙirga da cokali misali as incentive. Dan shi idan kika yi haka, ki je humbly cikin girma da mutunci da kima. Wannan ina baku misali ne. Ce ni sana'a ta wanke-wanke, menene a ciki? Akwai baba, akwai masu kwasa kwashi kashi, su ba sana'a ba su bace ba. Be proud of your trade. Ni sana'a ta wanke-wanke. Saboda haka kowane kwano ɗaya ga yadda nake wanke shi.
Hajiya, ki masa lissafi, ki sa farashi reasonable wanda za su ga idan suka ɗauko 'yan aiki ta yi musu wannan wanke-wanke, ko dai sa almajiri, za ga almajiri ake sawa, ko kuma a sa wasu wanda ba su da tsafta. Ke kuma ga ki cikin tsafta, ana baki wannan kwangilar, kawai za ki lissafa kullum. Idan kika je kina da littafi yadda za ki rubuta iya kwanukan da kika wanke, kila in ma kina ɗan bidiyo ko wani abu, ki lissafa kwano kaza ne, ga kuɗin, ki rubuta receipt ki bayar. Ki gani, hajiya ta yi ta mun godiya har yanzu kuma she is living a life humbly. Da ce in kika ga dama za ki haɗawa da wata kuma, in za ki iya wani, za ki haɗawa da kina da yara kuma wanda masu wanke wanke daban ki ware, masu wankin banɗaki kuma daban. Hajiya, muna da, za mu iya zuwa har cikin ɗakin ki mu wanke miki banɗakin ki. Akwai in za mu wanke da safe da rana da dare, to gasi. In za a sa Izal, za a sa kaza, za a sa kaza, gashi. In za a sa freshener, za a sa kaza, za a sa kaza, gashi. Gashi kowa a fitar da sana'a, sai a ga yadda za a yi. Amma alhaji, sai mu zauna muna ta ganin bamu da opportunities. So you must maximize our strengths and our opportunities. Allah ya samu dace. Then duk wanda kika gani yana da labari mai kyau, wannan hajjar da nake baku misali, malaman nan kai da yake baku misali, saboda mai mijinta ya mutu, ƴan uwan mijin sun ki ɗaukar nauyinta. Na ce maimakon ki je ki ta bara da ƴaƴanki ba sa iya biyan kuɗin makaranta, ba ki iya biyan kuɗin makaranta, ka je in kika ɗauka gidaje guda biyu ko uku ko huɗu, daga nan daga bayan sai tafi za ki iya employing, za ki iya ɗaukar ma wasu aiki, wasu ƴan matan za ki iya ɗaukar su aiki. Maimakon a zuwa ɗau ma'aikaciya ta zo ta wulakanci, har a zuwa yi da yawa hajiyoyin sun fi sha'awar wannan, maimakon ma su zo su ɗau mai wanke-wanke tana ta musu wulakanci. Professionally, kafin su tashi daga bacci already kin wanke musu kayan su tas. Kwanukan abincin jiya sun miki packing, lokacin za su fito da kin je ƙarfe 6, lokacin za su fito ƙarfe 7 ko wani abu, an gama wanke-wanke an packing nasu. Ƙarfe 9 ko 10 kin sake komawa, sun gama cin abincin rana safe, an wanke an packing. Ƙarfe 3 ko 4 kin sake komawa, an wanke an packing three times. Hajiya, kuɗi za a haɗa wallahi. So in amma na ce in kika fara tunanin iyayenki, ƴan uwan mijinki sun ƙi miki kaza, kaza sun ƙi miki kaza, kaza sun ƙi miki kaza, na ce ba inda zaki je, hajiya. And kullum tana nan muna waya da ita lafiya lau, and she's making a living. Excellent. Daga nan, kamar yadda muka faɗa, idan mun san strengths namu, to za mu iya amfani da su domin mu meeting expectations namu. Burinmu shine kowa ya iya biya wa ɗansa kuɗin makaranta alal aƙalla. To za mu iya ɗaukar waɗannan abubuwan duk mu yi bayani akai kuma a zuwa cimma abin da ake buƙata insha Allah. So mu sani, mu sani, we should consider our talents. Wanda yasa waccan na bata ne mata recommending ɗin wanke wanke, na san mace ce. Harkar dai a ce bata iya wanke wanke ba bai taso ba. So kaga baka buƙatar ka ce sai ta je ta yi wani course na computer ko ta je ta yi kaza ko ta yi kaza. No, wannan talent ɗin da Allah ya bata na wanke wanke a matsayin ta na matar aure ko a matsayin ta na uwa ya ishe ta. To we should consider our talent, wata baiwa Allah ya bamu, mu yi amfani da ita, kar mu tunanin sai mun je muna hange hange. Kowa da irin baiwar da Allah ya bashi. Ka sani ba ka sani, in baka sani ba, wanda ya baka wannan bidiyon ka bashi ita ya zo mu zauna da kai, za mu fito baiwa dubu da Allah ya bawa da zaka yi amfani da ita wallahi. So now, when setting professional, personal and professional goals, wato wajen wancan mission ɗin, to mu yi amfani da damar da Allah ya bamu. Ina son in zama kaza, to ka tunanin wannan wace dama ce Allah ya baka wanda zaka yi amfani da shi ka zama wannan abu. To alhamdulillah, nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa. Alhamdulillah, duk da dai ta ɗan tsayi, za mu ba da dama a yi tambayoyi a kan duk irin abubuwan da muka tattauna. Wanda ba a fahimta ba za a iya yin tambaya kai tsaye. Wani zai ce, "A to ai ni ma wannan bidiyo ne ke ta ina zan yi tambaya?" Ba Allah sa ka hankalinka inuwa. Allah yi haƙuri kawai, abin da ke buƙata simple. Rubuta tambayar ki, ki aika a wannan number, WhatsApp only, da Allah ba ma san a kira. Za ki yin voice note, za ki iya rubutawa, ko za ka iya voice note, ko za ka iya rubutawa. Ka faɗi sunanka, ka faɗi unguwarku, ka faɗi kuma tambayarka. In Allah da za mu dawo ma da ansa a cikin gaugawa kuma cikin lokaci da izinin Ubangiji. Ina amfani da wannan dama da gode wa Allah da ya ba mu, sorry, da Allah ya ba mu damar zuwa ƙarshen wannan tattaunawa a mai albarka. Muna fata Allah.
Allah ka taimake mu, ka taimake mu da taimakonka, ka sa kuma mu yi amfani da irin abubuwan da muka saurara. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa.